الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkan mu da saduwa a wannan makaranta ta Daru Nisa'in Nabi sallallahu alaihi wasallam, makarantar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ke nan masallacin Juma'a na Sultan Ibrahim Dasuki, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Kafin a fara tafsiri, za mu ci gaba da karanta sujudu sahawi na shehin malami Muhammad Salih Usaimin rahimahullah. Za mu tashi insha Allahu tambaya ta 22. Ya ce shakhasun rafa'a min sujudi sani, mutum ne ya ɗago daga sujada ta biyu, fin raka'ati saniyati, a cikin raka'a ta biyu, li yaquma ila thalisati, don ya tashi zuwa ga raka'a ta uku, nasiyan at-tashahhud al-ula, yana wanda yammance karatun tafiya na farko, wa zakara ba'da anistatimma qa'ima, sai ya tuna tun bai kammala kaiwa tsaye ba. Fa hal yarji'u litashahhudil awwali, shin ko zai dawo ga karatun tafiyarsa na farko ko ba zai dawo ba? Tambaya ce ake yi dangane da mutumin da ya ɗago daga sujadarsa ta biyu ga raka'a ta biyu don ya je raka'a ta uku, amma yammance bai zauna ya yi karatun tafiya na farko ba, sai ya tuna kafin ya gama daidaituwa tsaye. Shin yana dawowa ya zauna don ya yi karatun tahiya ko bai dawowa? Ana nufin ke ce kika yi sallah raka'a biyu, ga ka'ida idan mutum ya yi sujada ta raka'a ta biyu zauna zai yi, sai baki zauna ba, ke tashi baki ida kai tsaye ba, sai ki tuna baki zauna ki yi tahiya ba, za ki dawo ko baki dawowa? Jawab: wa in zakara ba'da an istatamma qa'ima saqata anhu tashahhud. Idan mutum ya tuna bai zauna ya karatun tafiya na farko ba bayan ya daidaita a tsaye, saqata anhu tashahhuda, to karatun tahiya na farko ya faɗi gare shi. Fala yarji'u ilaihi, bai dawowa don yayi wannan karatun tafiyar. Fa yukmilu salatahu, sai ya cika sallarsa a haka. Wa yasjudu lis-sahwi, sai ya sujada rabkanwa din ta ba'diya, amin, ta qabliya, qabla an yusallima, tun bai sallame sallah ba. Abin nufi, idan kina sallah ta azur ko ta la'asar ko ta magariba ko ta isha'i, kika yi raka'a biyu, ga ka'ida zauna ake yi a tahiya, sai kika mance baki zauna ba, sai da kina tsaye ki fara karatun Fatiha ki tuna, to ba za ki dawo don ki yi karatun tahiya ɗin nan ba, sai ki ci gaba da sallaki. Idan kika ƙare sallah, kahin ki ce assalamu alaikum, sai ki kabbara ki yi sujada guda biyu, ita aka ce maƙabliya. Ki yi kabbara ki kai goshinki, ki yi subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ki yi kabbara ki zauna, ki koma yin kabbara ki yi sujada, ki yi subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ki yi kabbara ki zauna. Sannan sai dai ki sallame ba ki karanta tahiya, sai ki sallame ba ki karanta tahiya. Kuna ganewa? To wannan shi'a abin da shari'a ta aje ga wadda ta bar karatun tahiya. Tambaya ta gaba: madalilu ala man rafa'a min as-sujudi sani fi raka'ati saniya? Ina hujja, ina dalili ga mutumin da ya dago daga sujada ta biyu ga raka'a ta biyu, li yaquma ila salisati nasiyan at-tashahhud al-awwali, domin ya tashi ga raka'a ta uku yana mai mance karatun tafiya na farko, ba da anistatin maqa'iman, bayan ya daidaitu a tsaye? Limaza la yarji'u? Ina hujja da ta bai dawowa yayi karatun tahiya? Karatun jiya an ce Duk wadda ta bar karatun tahiya ta farko, amma kahin ta daidaita tsaye ga raka'arta ta uku, ta yi ƙunzugu kamar wadda ta yi ruku'i, sai ta gane ai wurin zama ne a yi tahiya, ba ta zauna ba, an ka ce mi? Ta dawo. Ga kinan ke yunƙura zuwa tashi, ke yi kamar ruku'i, sai ki ce, a ashe ban yi tahiya ba. To dawo zauna ki tahiya. An gane wannan ko? Karatun jiya kenan. Karatun yau, baki gane baki yi karatun tahiya ba sai da ki daidaita a tsaye, kila ki fara karatun Fatiha, sai ki gane cewa a ashe ho ban zauna ni karatun tahiya ba, na yi tazarce zuwa raka'a ta uku. An ka ce kar ki dawo, ci gaba da karatun Fatiha ki, ruku'in ki, ki je ki yi sujadar ki, sake tasowa, babu magana ki zauna, i raka'a ta huɗu, i Fatiha ki, i ruku'in ki, ta ki sujadai da ake yi guda biyu, zauna ki yi karatun tahiya na ƙarshe. In ki ƙare, kayan ki ce assalamu alaikum, i kabbara, ki yi sujada qabliya, ki yi sujada guda biyu, ko ba haka ba? In ki yi sujada guda biyu ki zauna, ba a maimaita karatun tahiya, ki ce dai assalamu alaikum. An gane wannan? To wannan shine bayanin da an ka yi. To da yake addini ba ra'ayin kowa a ciki, daga Allah ya ce sai annabi ya ce. Ina hujja, ina dalili na cewa duk wadda ta bar zaman tahiya na farko bata gane ba har sai da ta daidaita a tsaye ga raka'a ta uku, ba za ta dawo don ta yi zaman tahiya ba? To ina dalili da yasa za a cewa haka nan? Yau shine abin da za a haɗi ga wannan. Dalilu zalika, dalilin wannan, ma rawahu al-Bukhari wa gairuhu, abin da Imam al-Bukhari ya ruwaito da waninsa, an Abdullahi ibn Buhaina, daga Abdullahi dan Buhaina radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare sa, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa, salla bihim az-zuhra, ya yi musu sallar az-zuhr, fa qama ila raka'atil awwalaini, sai ya tashi ga raka'o'in nan guda biyu bai zauna ba, walam yajlis, bai zauna ba, yani litashahhudil awwali, don yayi karatun tahiyar farko, bai samu yin haka ba bisa mantuwa. Faqaman nasu ma'ahu, sai mutane sun ka tashi ko tare da shi. Ah, to shi abin koyi sallallahu alaihi wasallama, wanda yayi sallah ai haka za a yi. To kun gani hujja cewa annabi aka bi. Sahabbai sun saba sallah mai raka'a huɗu, in an yi biyu zauna ake ai tahiya, ko mai raka'a uku. Sai gashi an yi raka'a biyu, annabi bai zauna ya tahiya ba, ya miƙe tsaye, sai kowa ya miƙe bi shi, don shi aka bi. Allahu akbar! Ba a tsaya a ce a'a a'a, sai kowa ya tashi ya bi shi. Hatta iza qada salatahu, har annabi ya gama sallah ta raka'a huɗu ta azhur, bai yi zaman harko ba sai ya yi zaman ƙarshe. Wanta zaran nasu taslimahu, sai mutane na jiran hujja annabi ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kabbara wa huwa jalisun, sai an kaji dai annabi ya ce Allahu akbar, yana zaune. Fasajada sajadataini, kabbaran nan yana yin ta yana zuwa sujada, sai yayi sujada, ya ce Allahu akbar, ya ɗauko daga sujada ya zauna, ya koma ce Allahu akbar, ya yi sujada, ya koma ɗagowa daga sujada, Allahu akbar, ya zauna. Da dukkan sujada yana tasbihi, subhana rabbiyal a'la. An gane ko? Qabla an yusallima, tun ka hanyar sallame sallah yayi sujadai guda biyu, thumma sallama, sannan sai ya sallame sallah, bai yi tahiya ba. Dama zaman ƙarshe ne, sai da yayi tahiya, yayi salatin annabi sallallahu alaihi wasallama, ya roƙi Allah tsari daga abu huɗu, sai an ka ji ya kabbara, ya je ya yi sujada ga guda biyu, sannan sai ya zauna, sai ɗaya ya sallame sallah, bai maimaita karatun tahiya ba. Dalilin da yasa yayi haka, zaman harko da bai yi ɗin ba. Kuma wannan shi a hujjar ta sa duk wanda ya bar zaman harko sai da ya shiga raka'a ta uku, to bai dawowa, zai yi tazarce kamar da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. In ya ƙare sallah ta yi, kahin ya sallame sai ya je ya yi sujaddai guda biyu. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ganin kila sai mu kwana a wannan gaba, in Allah ya kai mu sai mu shiga darasi na gaba. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Alqur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara, yau za mu tashi aya ta 130, faɗar Allah maɗaukakin sarki, wa qalu kunu hudan aw nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qalu kunu hudan aw nasara, kuma suka ce ku zamo Yahudawa aw nasara ko ku zama Kiristoci, tahtadu, za ku shirya. Qul bal millata Ibrahim hanifa, ka ce a'a, addinin Annabi Ibrahim dai mai karkata zuwa ga gaskiya, wa ma kana minal mushrikina, kuma Annabi Ibrahim bai kasance cikin mushrikai ba. Wannan aya ta zo ta nemi na bayani dangane da duk wanda a bisa bata, ƙoƙarin yake ya kira mutane su zo su bi bata, kamar yadda yake duk wanda a bisa shiriya ƙoƙarin yake ya kira mutane zuwa ga shiriya. Gashi nan batattu suna kiran mutane daga cikin batattun Yahudu. Wa qalu, sai suka ce, kunu hudan, ku zamo Yahudawa mana bisa ga tafarkin addinin Yahudu. Kiristoci su kuma suka ce ku zamo annasara bisa ga tafarkin addinin Annabi Isa. Wannan duk suna faɗa ne saboda manzon ƙarshe ya bayyana, sallallahu alaihi wa sallama, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama. Don haka Annabi na kiran mutane su zo su bi shi, nan ne shiriya take. Su kuma sai suna nasu wa'azi na ɓata, suna cewa kai ku zama Yahudu, nan ne shiriya take. Su ma Kiristoci suna cewa a kai ku zama Yahudawa, ku zama Kiristoci, nan na shiriya take. To shine sai Allah ya mayar da raddi, ya ce qul, ka ce, bal millata Ibrahim hanifa, a ba wata shari'a dai, addinin Annabi Ibrahim dai mai karkata zuwa ga gaskiya, shi a shari'a na tauhidi, kaɗai ta Allah da bauta. Addinin Yahudanci har yanzu akwai shi, sun karkace daga yadda Annabi Isa, Annabi Musa alaihi salam da sauran manzannin Bani Isra'ila sun kai addini. Kuma ko da ba su karkace ba, tunda an aiko manzon ƙarshe sallallahu alaihi sallama, wajibi ne su je su yi imani da shi. Idan ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi sallama ba, sun zama mushrikai, ko su zama mushrikai ga kahirce ma littafin su na Attaura da ya ce manzon ƙarshe yana zuwa, kuma ya huɗu siffofi ne a cikin Attaura, sun kahirta, ko su kafirce bittiba'il hawa saboda sun bi son rai. An gane wannan, da Kiristoci da Yahudawa wannan shine hukuncinsu. Idan muka diba za mu gani cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi magana dangane da Annabi Ibrahim, wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim bai zamo cikin mushrikai ba. Wannan ya haɗa shirka babba ko ƙarama, Annabi Ibrahim baya cikin kowace. Mu ma Allah kai muna irin wannan gata, ya zan ba mu cikin shirka ƙarama da babba. Shirka babba tana walwala imanin mutum, ya zama kahiri. Shirka ƙarama ba ta walwala imani, amma laihi ne wanda in ba a tuba Allah ya karɓi tuba ba, ba a yahewa, sai ya yi miki azaba lahira. Kaga ashe ba ƙaramin al'amari ba ne. Shirka ƙarama ana iya fahimtar ta, wani aiki ne wanda in don Allah an ka yi shi, Allah lada zai badawa. Sai ya kasance wannan an yi shi da wata manuha ba ta Allah ba, ko a yi don kwaɗayin abin duniya, ko a yi don a samu yabo da shauransu. Wannan tafarki na Annabi Ibrahim alaihi salam shi ne tafarkin da Annabi sallallahu alaihi sallama yake biye da shi. Kuma mu musulmi da muke mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi sallama, tafarkin nan na Annabi Ibrahim insha Allah mu ma shine muke bi. Ba ma yin shirka, muna kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna ƙaunar Allah mai girma da ɗaukaka ya kashe mu akan tafarkin Annabi Ibrahim. Ku ce amin. Allah ya yabi tafarkin Annabi Ibrahim a cikin Alƙur'ani.
Kuma ya yi kira akan abi tafarkin Annabi Ibrahim. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi tafarkin Annabi Ibrahim, tafarkin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya gaya mai ya ce wa anna haza sirati mustaqiman.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da ma'aiki ya ce wa anna haza sirati mustaqiman, lalle wannan shine hanya ta mustaqiman, miƙaƙƙiya madaidaiciya wadda babu karkata gare ta, fattabi'uhu, to ku bi ta, wala tattabi'us subula, kada ku bi 'yan hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, sai su rarraba ku daga hanyar Allah, su rarraba ku daga hanyar manzon Allah. To ka ina wanda ka cewa abi wani ba annabi ba? Ga Allah yana gaya wa annabi ya faɗa, kada ku bi 'yan hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, su raba ku daga hanyata. Don haka duk wata hanya wadda ba hanyar annabi ba, to za ta raba ki da hanyar annabi, kakki bi ta. Duk wani romon baka da za a faɗa miki wanda annabi bai faɗi ba sallallahu alaihi wasallam, a ce ga wani wata addu'a in kin yi ta, abinda ɗaya zai hana ki shiga mutuwa, abinda ɗaya zai hana ki shiga aljanna mutuwa, kuma ba annabi ne ya faɗa ba, wani ne ya zuƙa ƙarya ya faɗi, wallahi kakki, za ta raba ki da rahamar Ubangiji. Ko ga wani salati in kin yi shiga falalar da a gare shi, kuma ba annabi ne ya faɗa ba, wallahi karki yi. Fatafarraqu bikum an sabili, za su raba ku daga hanya ta, inji Allah. A fatafarraqu bikum an sabilihi, za su raba ku daga hanyarsa. Kun gane ko? Za ta raba ku daga hanyarsa. Zalikum wasakum bihi, wannan shine ake muku wasiya da shi, la'allakum tattaquna, ko tsammanin za ku yi taqawa ga bin karantawar da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da ita. A wannan aya wadda muke tafsiri a kanta, wa qalu kunu hudan aw nasara, kuma suka ce ku kasance Yahudawa ko ku kasance Nasara, tahtadu, za ku shirya. Qul bal millata Ibrahim hanifa, a'a, ka ce dai tafarkin Annabi Ibrahim mai karkata zuwa ga gaskiya shine a abin bi. Mun samu fa'ida kamar haka. Fa'idar da muka samu ta farko, anna ahlal batil yad'u ila dalalihim wa yad'una fihi alkhair. Wato mutanen bata suna kiran mutane zuwa ga batarsu, kuma suna da'awar nan ne alkhairi yake. Yanzu duk wanda a ahli sunna za ku ga yana kiran mutane zuwa ga abi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda kuma a ɗan bid'a batacce, za ku ga yana kiran mutane a ta abi waliyai, a ta abi ɗariƙa. Kun ga bambanci ya hito fili. Ke in kina da hankali, wanda ka cewa je ki bi hanyar Annabi, ki bi karantawar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ke san shine a akan shari'a. Wanda ka cewa a'a, zo ga hanyar waliyi, zo ga hanyar waliyai, a ki zo ke ga aljanna kusa, ke ma ke san shi yake kira zuwa ga bata, yayi ma Annabi kishiya. Daga cikin fa'idar da mun ka samu, tunda sun ce kunu hudan au nasara, ashe ga batattu Yahudawa da Nasara suna tare mutane ka abi Annabi sallallahu alaihi wasallama, har suna ce kai ku zama Yahudu, kai ku zama Nasara, kar ku je ku bi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kar ku bi shi, ku to ku nan ne shari'a take, tahtadu, za ku shari'a. To haka nan masu ɗariƙa suke. Ahli sunna na cewa a zo a bi Annabi da abinda Annabi ya karantar, su kuma suna cewa kar ku bi, ku taho ku bi hanyar waliyi, ku zo ku bi hanyar waɗanda a cikin kabari sun mutu. Wannan ba ƙaramin ɓata ba ne jama'a, duka ɗaya ne da su da Yahudu. Haka nan wannan kira zuwa ga ɓata da suke yi, gashi ko ɓata ce, amma suna cewa za a shirya in an bi nan. Gashi suna ganin hanyar ɓata ita ce shirya. Haka nan duk wanda ya karkace ga karantawar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to yayo gadon karkacewa ne daga Yahudu da Nasara.
Daga cikin 'yan bid'a da suke kiran mutane a zo a bi waliyai, a zo a bi shehunnai. Haƙƙin Allah a ɗora ba shehi, haƙƙin Allah a ɗora ba waliyi. Masu kiran mutane a zo a bi wannan hanya sun yo gado ne daga Yahudu da Nasara. Amma musulmin kirki kam za su yi ta kiran mutane ne a zo a bi Allah ta hannun Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ne idan mun ka diba mun samu fa'ida anna kulla da'in ila dalalin fa fihi shibhun min al-yahudi wan nasara. Duk wani batacce mai kira zuwa ga bata yana da kamanceceniya da Yahudu da Nasara. Jama'a, a cikin rigar musulunci muna da waɗanda ke kiran mutane mata su yi tsiraici. Har a nan garin Sokoto muna da waɗanda ka wa'azi ana jin sautin lasifikar su. Har a garin Sokoto akwai wanda ya ce duk macen da ta sa hijabi ta kahirta. Nan garin Sokoto. Abin mamaki, abin mamaki, kuma ya haddace Qur'ani ga kai ne. Amma wai hijabi wannan in mace ta sa ta hito gidanta ta kahirta. Sannan abin mamaki, abin mamaki, mata ta yi ƙarhi ne, ta ce magana banza ni wallahi ba kana ne in sa hijabi, sai ta sa hijabin ta ta hito. Wallahi ba almara nake muku ba, da gaske haka abin yake. Sai ta sa hijabin ta ta hito, tana ji ne ga lasifika yana ce duk matar ta sa hijabi ta kahirta, sai ta zuba hijabin ta ta hita ta hita batu ne, ta ce magana banza. Ko kayan ka aure ni ma ai da hijabi na ka gana ina zuwa islamiyya. Don haka ita da hijabin da ta kai ta. Kaga waɗannan masu kira zuwa ga ɓata ne, ko shakka babu masu kira ne zuwa ga ɓata. Ku kalla ku gani, akwai mutanen da suke kira zuwa ga mata cewa wai utrukul mar'a, utrukul mar'a, a ku ƙyale mata ta taharra, ta samu yancinta, ta taharrara, ta samu yancinta. Wai a ƙyale mata su samu yanci, a sa hijabi, a sa niƙabi, a sa safa, wannan tauye haƙƙin ɗan adam ne. Utrukuha tabtahija fil hayat, suna ɗaga murya a ƙyale mata mana su yi kwalliyarsu ga rayuwa, ta zama ƴar ƙwalisa ta hito kwas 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 wajen gidanta. Akwai waɗannan muryoyi waɗanda Yahudawa suke ba su taimako don yaɗa irin wannan tsiraici. Hakanan suna maganganu, la tugayyituha bil gita, kada ku takura ma mata da rufe jiki fa, ku ƙyale su ta yi hita ta gaye gaye da abin da ya kama da irin wannan. Malam ya ce duk suna wannan a'tuhal hurriya, su ɗora magana ku ba mata yanci mana, musulmi ba su ba mata yanci, ku ba su yanci ta wace ka ta yi wa ta gada ma kamar wadda duk maza suke mana. Wa haka za kullu da'in ila dalal, haka nan duk wani mai kira zuwa ga bata. Wa haka za kullu da'in ila dalal, duk wanda yake kira zuwa ga bata zaka ga haka yake. Allah ya tsare mu. Daga cikin fa'ida da muka samu a wannan aya, akwai muƙabala tsakanin ƙarya da gaskiya. Akwai muƙabala, muqabalatul batil bil haqq, muƙabalar da ƙarya take yi da gaskiya. Ga ƙarya sun ce wa qalu kunu hudan aw nasara, ƙarya ta ta hatadu, ƙarya ta. Ita ko gaskiya sai ta yi muƙabala, ta ce musu mi? Ta ce qul bal millata Ibrahim hanifa. A'a, faɗa musu addinin Annabi Ibrahimu mai karkata zuwa ga shari'a, ya karkace ma ɓata, to shine daidai. Ashe kullum ƙarya da gaskiya faɗa suke yi. Ga mu nan ko muna ta gwagwarmaya, ƙarya da gaskiya faɗa suke yi. Ƙur'ani ya faɗa mana ga Yahudanci da Nasaranci yana faɗa da gaskiyar da an ka aiko manzon Allah da ita. Kuma manzon Allah da sahabbansa sun ka ci gaba da kiran mutane a bi Allah ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su kuma Yahudu da Nasara sun ka ci gaba da kiran mutane zuwa ga ɓata, a zama Yahudu ko a zama Nasara, nan ne shari'a take. Kamar yadda su ma yanzu ahalis sunna suke kiran mutane a zo a bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abubuwan da sun ka inganta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su kaɗai za a addini da su Allah ya karɓa.
Duk abin da bai inganta ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, ba a addini da shi. Wanda ya yi addini da shi, Allah bai karɓan masa. Shi yasa muke cewa ɗariƙa, kowace irin ɗariƙa ce, ɓata ce, kowa bi ta jahannama za ta kai shi. Babu wata ɗariƙa sai ɗariƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu ɗariƙa sai ɗariƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya ce ga wata ɗariƙa ta wani wali ko ta wani shehi, yana kira zuwa ga hanyar shedan, za a je jahannama. Su suna nan suna ta kira a zo a shiga ɗariƙa, a zo a bi ɗariƙa. Mu muna nan muna cewa ɗariƙa manzon Allah ɗaya aka bi a gama lahiya. Wannan waɗan ba a gama shi har sai an mutu, sai mun je gaban Allah za a gane mai gaskiya. Duk da nan duniya ana iya gane mai gaskiya, ko ba a gane? Yanzu ke tsakaninki da Allah, an ce ki bi Annabi, wani ya ce a'a, wani annabi? Zo ga waliyi. Tsakaninki da Allah, wa a bisa daidai? Wanda ya ce abi Annabi ko wanda ya ce abi waliyi? Shi ho waliyi dole ya zo ya bi Annabi, kashi ƙara kashi rage. In ma waliyin ne, balle mafi yawa duk waliyan da suke naɗa waliyan ƙarya ne. In waliyi na gaskiya ne, waliyin Allah, zai bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai ƙara ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai rage ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, zai bi Annabi kwabo da kwabo sallallahu alaihi wasallam. Amma ya ce a'a, ya aje na Annabi, shi shina da wani nashi sabo. Ko ya ce Annabi ya rasu, ya yi wafati, ya bashi. Yawa Annabi ƙarya, wanda ya mutu bai tashi. Ko ce a to ba Annabi ya bashi ba, shi daga Allah ya anso direct. Kamar da Abu Yazid al-Bastami yake cewa: "Akhastum ilmakum mayyit anil mayyit wa akhazna ilmana anil hayy alladhi la yamut." Ku kun karɓi ilimin ku matacce daga matacce. Malam wane ya karɓo daga malam wane, malam wane ya karɓo daga wane, wane ya karɓo daga wane, har akai ga sahabbai, sahabbai har akai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wafati, sahabbai sun yi wafati, almajiran sahabbai sun yi wafati, almajiran almajiran sahabbai sun yi wafati, wane ne wane ne yayi wafati, wane ne wane ne yayi wafati. To haka kun ka samu naku ilimi. To shi ɗan bid'a ɗin, ɗan ɗariƙa ɗin, sai ce: "Akhazna ilmana alal hayy alladhi la yamut." Mu ko muna ansa ilimin daga wanda an raye bai mutuwa. Shine wa? Allah. Duk wanda ya yi da'awar ya karɓo wani abu na addini daga Allah ba daga manzon Allah ba, kahiri ne wallahi. Ba wanda Allah ka yi masa wahayi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce babu wani annabi bayana fa, an ruhe, ba wani annabi bayana. Kuma Allah ya faɗa a hajjin bankwana, bai sake yi ma wani wahayi daga saman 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 bakwai da suna ai addini a wannan duniya, sai dai a shahe duniya ta tashi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Wannan aya a ranar Juma'a a hajjin bankwana lokacin sallar la'asar Allah ya wahayinta. Ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana huɗuba Arfa, ya ce gaya musu a yau, yau ranar Arfa ɗin nan na cika muku addinin ku, wa atamamtu ni'imati, na cika muku ni'imata kuma da ni gare ku, ta cewa wato dukkan abubuwan za su kai ku ga aljanna sai da ni shinhiɗa muku, ni bayyana muku. Duk abin da zai kai ku ga hushi na in sa kuta, sai da ni bayyana muku ku nishance shi. Wa raditu lakum al-islam dina, na yadda muku musuluncin da Annabi yayi shi an musulunci. Kowa yi musulunci wanda ba Annabi ya ba, wallahi Allah bai karɓan masa. Wannan magana ba mu barin hudinta in ko sama da ƙasa na haɗuwa. Don neman yadda Allah muke yi, duk wanda ya bi wani ba Annabi ba, wallahi Allah bai karɓarsa. Ki san abin da kike yi, Annabi ake bi. Kun gane? To saboda haka tunda an rufe ƙofa, ba a komawa wani wahayi daga sama. Wani ya zo ya ce ya anso daga wurin Allah, ya ƙaryata Qur'ani kenan, ya ƙaryata wannan aya. Wanda duk ya ƙaryata Qur'ani ya kahirta. Allah shi kare mu. Haka nan daga cikin fa'idar da za mu samu a wannan aya, za mu gani cewa akwai yabo ga Annabi Ibrahim alaihi salam ta huskoki guda uku. Huska ta farko, Allah ya sa Annabi Ibrahim ya zama imam. Annabi Ibrahim shugaba ne. Qul bal millata Ibrahim hanifa, ka ce a'a, addinin Annabi Ibrahim. Ashe Annabi Ibrahim ya zama shugaba. Ta huska ta biyu, wato annahu hanif, Annabi Ibrahim mai karkace ma addinan bata ne, ya bi addinin shari'a. Gashi Allah ya ba da shaida akan wannan. Hanya ta uku, Annabi Ibrahim babu shirka a cikin aikinsa. Lalle ku Annabi Ibrahim ba ƙaramin mutum na ba. Babu shirka a cikin aikin Annabi Ibrahim alaihi salam.
Shi yasa an ka jingina ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya bi tafarkin Annabi Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jingina mu mu bi tafarkin Annabi Ibrahim wanda babu shirka a cikinsa. Haka nan tunda Allah ya ce wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai zama cikin mushrikai ba. Wannan shirka babba ko karama, Annabi Ibrahim Allah ya tsare shi bai cikin kowace. Mu ma Allah ka tsare mu kan mu zamo cikin kowace. Daga cikin fa'ida da an ka samu a wannan aya, anna millata Ibrahim alaihi salam afdalul milal. Addinai, addinin Annabi Ibrahim shine mafifici. Sadda Annabi Nuhu alaihi salam yayi rayuwa, yayi addini wanda Allah ya ce yayi. Sadda Annabi Shu'aibu yayi rayuwa, yayi addini wanda Allah ya ce yayi. Sadda Annabi Salihu yayi rayuwa, yayi rayuwa addini wanda Allah ya ce yayi. Sadda Annabi Musa yayi rayuwa, yayi rayuwa addini wanda Allah ya ce yayi. Sadda Annabi Isa yayi rayuwa, yayi rayuwa addini wanda Allah ya ce yayi. Sadda Annabi Ibrahim yayi rayuwa addini, yayi rayuwa addini wanda Allah ya ce yayi. To addinin Annabi Ibrahim duk shine mafifici ga addinan da Allah ya yi ya sauka a duniyan nan. Duk addinin da Allah ya saukar a wannan duniya, to mafificin addini na Annabi Ibrahim. Tare da cewa dukkansu suna kira akan tauhidi, amma a kasancewarsu duk akan kaɗaita Allah da bauta suke kiran mutane, to na Ibrahim shine mafifici. Saboda haka Allah ya zaɓan ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da al'umma tai su bi tafarkin Annabi Ibrahim a addini. An gane wannan ko? Haka nan daga cikin fa'idar da mun ka samu, Yahudawa da Kiristoci nau'un mina shirk, da Yahudanci a wannan zamani da sadda an ka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Kiristoci a wannan zamani da sadda an ka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sun zama mushrikai. Akwai hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa la yasma'u bi ahadun yahudiyun aw nasrani, ba wani wanda zai ji labarin an aiko ni da manzanci, ba Yahude ne shi ko ba Nasari, ya mutu yau ma ya mutu, ya mutu ranar da zai mutu, walam yu'min bi, bai yi imani da ni ba, face ranar gobe alkiyama Allah ya shigar da shi wuta yana kahiri. Ana gane ko? Illa adkhalahu nara, face in ya mutu Allah ya shigar da shi wuta. Ashe da ranar da an ka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, addinin Yahudanci an soke shi, addinin Kiristanci an soke shi, saboda an ga addinai guda biyu daga Allah suke asalinsu, sai suka gurɓata littattafansu. An ka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da addinin ƙarshe. Yahudawa sun hasadi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su yi imani da shi ba, kuma sun yi jafa'i ga Annabi Isa alaihi salam, ba su yi imani da shi ba. Annabi Isa ya zo bayan Annabi Musa alaihi salam, bayan masu Dawud su Suleiman. Shine Annabi Isa, shine annabin ƙarshe cikin Bani Isra'il. Saboda haka Yahuda ba su yi imani da Isa ba alaihi salam, har suna cewa ɗan zina ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, bai hito cikin Yahudawa ba, ya hito cikin Larabawa, sun ka ce a'a, ba shi ɗin ba ne, ai ba shi ne manzon ƙarshen ba. Kaga Yahudu ba su yi imani da Isa ba, ba su kuma imani da manzo sallallahu alaihi wasallama ba. Su ko Kiristoci ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. An gane wannan? To sai ya zamana da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka ce duk wanda bai yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ya kahirta. Ko dai ya kahirta akan wani abu na kahirci da yayi, ko kuma ya kahirta akan bin son rai da yayi wanda ya hana shi zakuwa ya imani da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, sai Allah ce qulu amanna billah.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Don ki gane annabi ake bi da musulunci, ba abin kowa, sai Allah ya ce ƙulu amanna billahi, ku faɗa ku ce mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da an ka saukar gare mu ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma unzila ila Ibrahima, mun yi imani da abin da an ka saukar ga annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da abin da an ka saukar ga Isma'il, wa Ishaqa, da abin da an ka saukar ga annabi Ishaqa, wa Yaquba, da abin da an ka saukar ga annabi Yaquba, wal asbat, da abin da an ka saukar ga jikoki, wa ma utiya Musa wa Isa, da abin da an ka baiwa Musa da Isa, wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim, da abin da aka baiwa annabawa daga ubangijinsu, duk mun yi imani da shi. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rarrabewa tsakanin annabawa gaba ɗaya, wa nahnu lahu muslimun, kuma mu lalle masu miƙa waya ne ga Allah. Wannan aya asali tana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma malamai na cewa muradin wannan aya al'ummar annabi da shi annabin sallallahu alaihi wasallama. Kuma abinda ake nihi da maganar da an kai ƙulu, aka ce ƙulu, malamai suka ce an ce ku ce amanna billahi, mun imani da Allah. Aka ce hazal qawlu bil lisan, wannan magana ana nihin ku haɗe ta da harshen ku, wa bil qalbi, kuma ku haɗe ta da zuciyarku. Bil qalbi, ku ce mun yi imani, ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. An gane wannan ko? Ku faɗa da baki. Bil qalbi, i'tiqadin zuciya ta ƙudurce babu wanda za a bauta ma sai Allah. Ke shedi ba ki bautar kowa sai Allah. Ki ƙudurce ke shedi ba ki an sassaƙon wanda za a yin bauta ga Allah sai daga wa? Sai daga annabi. Ita kalmar shahada ki jama'a. Ibada ba ki yi ma Allah sai in annabi ya baki sallallahu alaihi wasallama, sannan zaki wa Allah bauta da ita. In ba annabi ya baki ba, sai ki ce na annabi ya isa wo, na annabi ya isa wo, wallahi na annabi ya isa. Shi yayi gaba da nashi, baki buƙatar na kowa sai na annabi. Kowa ya kawo miki na annabi. Kuma in za a kawo miki na annabi ya inganta, ba a wa annabi ƙarya ba fa, ya inganta da gasken gaskiya, inganta daga annabin, sannan sai ki karɓa. Wannan shine tauhidi, wannan shi abin da ake nufi. Haka nan imani, amanna, kalmar imani, al'iman, ana magana dangane da imani da Allah. Amanna billahi ana magana dangane da imani da Allah. Shi ko imani da Allah akwai abubuwa wajen guda huɗu waɗanda suke tattaruwa su haɗu da imani da Allah da kinka yi. Na farko, al'imanu bi wujudihi, ki yi imani da akwai Allah. Allah samamme ne, tun da ɗaya akwai shi, kuma har abada Allah bai gushewa, samamme akwai shi. Ki yi imani da akwai Allah. Ki yi imani da al'imanu bi ifradihi bin rububiyya, ki yi imani da kasancewar Allah Ubangiji. Ki yi imani da Allah shi ya halicci kowa, ya halicci komai, ba wani abu wanda ba Allah ya halicce sa ba, babu shi. Ki yi imani da haka. Ki yi imani da uluhiyyatin wal uluhiyyati, ki yi imani da Allah shine abin bauta. Allah shi aka bautata ma, banda Allah ba a bautar kowa. Sai na huɗu, wal asma wa sifat, ki yi imani da Allah na da sunaye da sifofi waɗanda sun ka dace da shi, ba su yi kama da na kowa ba cikin halittarsa. Allah yana da hannu, amma ba irin na mutum ba, ba irin na giwa ba, ba irin na biri ba, saboda laysa kamislihi shay'un. Allah yana ji, ji ne ba irin naki ba, ba irin na jaki ba, ba irin na akuya ba. A'a, laysa kamislihi shay'un, babu abin da ya kama da Allah ko a wurin ji. Allah yana gani, ba irin ganinki ba, ba irin ganin biri ba, ba irin ganin raƙumi ba. A'a, laysa kamislihi shay'un, babu abin da ya kama da shi ko a wurin gani. An gane? Allah yana da huska, Allah yana da huska, Allah yana da huska. A Alƙur'ani Allah ya ce yana da huska, a hadisi Annabi ya ce Allah yana da huska, wajahullahi, huskar Allah. Amma laysa kamislihi shay'un, babu ba huskar da ta yi kama da huskar Allah, amma yana da huska. Yaya huska ta take ba mu sani ba, ya dai ce muna yana da, sai mu yi imani yana da. Yaya take ba mu sani ba. Laysa kamislihi shay'un, don babu abin da ya kama da Allah. Kuma Allah ba a gani ne, ba wanda ya taba ganin Allah in ba 'yan ɗariƙu ba. Sufayen ɗariƙu suka ce suna ganin Allah, amma duk musulmi mai imani bai iya ɗaga baki ya ce ya ga Allah, don ƙarya ta zai yi. Allah ba a gani ne ga duniya, sai dai wanda ya bar hanyar Allah ya bi hanyar shaidan, shaidanin aljani shi zo shi mai gwalo sai ya ce, "Eh, Allah na gane ka." Wallahi malam, Allah ya sauƙaƙe. Bai wallahi shaidan na ya gani ba Allah ba, ya yi mai gwalo. Allah ya sauƙaƙe. Ba mu sassauta mu don ba su raga mu Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Kuma wa'azin ga ainihin shekara 40 ana yi ne, su dawo sun ƙi dawo, sun yi tsaye tsayin gwamin jaki. Dole ɗariƙa ita ce hanyar aljanna, ba abi Annabi ba. Muku wallahi mun san duk wanda bai bi Annabi bai shiga aljanna. Ko akwai shi wanda zai je aljanna bai bi Annabi ba? Ah to, lafazin wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima, da abin da an ka saukar ga Annabi Ibrahim, za ka wani cewa abin da an ka saukar ga Annabi Ibrahim, Allah ya faɗa mana su a Suratul A'la, ya ce suhufi Ibrahim.
صحف إبراهيم وموسى.
Kaga wannan an faɗa mana haka. Akwai kuma inda an ka ce am lam yunabba bima fi suhufi.
أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى.
Waɗannan ayoyi guda biyu sun gwada mana Annabi Ibrahim Allah ya bashi takaddu na littahi da ya karantar da al'ummarsa. A ayoyi guda biyu a cikin Alkur'ani sun tabbatar da haka, wanda aka ce suhufi Ibrahim wa Musa, littafan Annabi Ibrahim da littafan Annabi Musa. A wani wuri kuma an ka ce am lam yunabba bima fi suhufi Musa, shin ko ba a ba su labari da abin da ke cikin littafan Musa ba ne? Wa Ibrahim allazi waffa, da Annabi Ibrahim wannan da ya cika da alƙawalin Allah, wanda ya cika alƙawalin Allah. Wannan ya gwada Annabi Ibrahim Allah ya bashi waɗannan takaddu ɗin. Wa Isma'il, aka yi adafi da wau, Isma'il ma an bashi, amma ba haɗa mu da littafin da an ka ba Isma'ila ba, amma mun yi imani an ba Isma'ila, an yi mai wahayi, ko ba haka ba? An saukan masa da abin da an ka saukan masa, tabbas tunda Qur'ani ya faɗi mun yi imani. Haka nan Ishaqa da Yaquba su ma an saukan musu, amma ba haɗa muna littafin su ba kamar an kaɗe na Ibrahim da Musa. Haka nan asbat, jikoki. Jikoki ana nihin ‘ya'yan Annabi Yaqubu alaihi salam, kuma cikinsu ne Annabi Yusuf alaihi salam yake. Kenan Annabi Yusuf shi ma an saukan masa. Wasu malamai suka ce a'a, ana nihin al'anbiya'u alladhina wakila humul anbiya'u alladhina bu'ithu fi asbat bani Isra'il, ana nuhin annabawan da an ka tayar cikin tsatson Annabi Yaqubu alaihi salam, wanda ake kira ne Isra'il, alladhina lam yazkuru bi asma'ihim, waɗanda wannan aya ba ambaci sunayensu ba, to su ne ake nufi da abin da an ka saukar ga jikoki. In wannan an ka ɗauka, za ka yi ta ganin akwai annabawa a cikin Bani Isra'ila da yawa da yawa waɗanda ba ambace su a wannan aya ba, irin su Zakariya, irin su Yahya, irin ga sunan dai. To an ce su ake nufi. Wa ma utiya Musa wa Isa, da abin da an ka ba Musa da Isa. An yi adafi ga waɗannan ayoyi, an ka ce wa ma utiya Musa wa Isa, da abin da an ka ba Musa da Isa, alhali can farkon aya ce aka ce mi, aka ce wa ma amanna bima unzila ilaina wa unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba, unzila, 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 an kai ta hudi. Amma ƙarshe sai an ka ce wa ma utiya Musa wa Isa, da abin da an ka ba Musa da Isa. Ba a ce da abin da an ka saukan ma Musa da Isa ba, sai an ka ce da abin da an ka ba Musa da Isa. Malamai suka ce eh, Akwai hikima balagiya, akwai balaga a ciki ga ka'idar fasaha ta Larabci. Ba a son a yawaita takararin kalma ɗaya in yana yiwuwa. Don haka shi yasa wannan unzila, unzila, unzila ɗin ba a yi ta haɗi ne ba, sai an ka rage shi, sai an ka ce wa ma utiya Musa wa Isa, da abin da an ka ba Musa da Isa. Kun gane wannan? Na biyu, wasu malamai suka ce a'a, ana son a karantar da addinin Annabi Musa duk da an karkatar da shi, to yanzu da ake saukar da wahayin Ƙur'ani akwai mabiya addinin Annabi Musa, kuma suna kiran mutane a zo a bi Annabi Musa. Haka nan addinin Annabi Isa, yanzu ma da an ka saukar da Alƙur'ani akwai wannan addini na Annabi Isa, duk da an karkatar da littafin na Annabi Isa, Injila, kuma akwai mabiyan da ke kiran mutane a zo a bi wannan addini, kuma suna cewa a zo a bi addinin Annabi Isa. To sai Ubangiji ya yi musu magana da abin da ya dace da su, a ce wa ma utiya Musa, da abin da an ka ba Musa, wa ma utiya wa Isa, da abin da an ka ba Annabi Isa kai. Kun gane? Don a gwada cewa wannan abin da suke bisa gare shi an san da shi, kuma an wajabta yanzu su baro shi su komo ga na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka nan idan muka duba, za mu gani cewa akwai abin da za mu iya karuwa da shi a cikin waɗannan ayar da muka karanta. Daga cikin abin da za mu karu da shi, wajabcin imani da Allah da abin da an ka saukar gare mu, mun karu da wannan. Wajabcin imani da Allah, mun karu da wannan. Shi ko imani da Allah mun haɗe shi. Ƙarƙashin imani da Allah kuma akwai abin da malamai sun ka kasa shi kashi uku na tauhidi: tauhidin uluhiyya, tauhidin rububiyya ko tauhidul ibada, da tauhidul asma wa sifat. Tauhidin uluhiyya, tauhidin rububiyya shine tauhidin da ke gwada miki Allah shine Ubangiji, shi yayi halitta, shi ka kashewa, shi ka rayawa. Ayoyi da yawa sun zo suna faɗa mana tauhidin Allah Ubangiji, kuma suna faɗa mana kahirai sun yi imani da tauhidin Allah Ubangiji. Babu wata kahira a duniyan nan face ta yadda akwai Allah, don ba ita ta yi kanta ba, ba innata ta yi ta ba, ba babanta ya yi ta ba. Ba wani kahiri face ya san akwai Allah Ubangiji, wanda ka rayawa, wanda ka ba da arziki, wanda ka kashewa. Amma duk imaninsu da wannan tauhidi bai sa an ka ce su musulmi ba ne, domin imani da wannan bai sa a ɗauki mutum matsayin musulmi. Ai ba zai yiwu ba, ba za a ɗauke shi matsayin musulmi ba, ko ba haka ba? Ayoyin Qur'ani da sun zo da wannan. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Duk gashi nan ayoyi da inda za mu yi tabin su. Haka nan tauhidin uluhiyya, tauhidin kaɗaita Allah da bauta. Bautar ba yadda kika so ba, da Allah ka so. Ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da saƙon wanda yake son a yi masa bauta, don haka kika bauta ma Allah wanda Annabi ya ce a bauta ma Allah. Wannan shi a tauhidin uluhiyya ko tauhidin ibada. Wannan tauhidi ne da ya shahe ki, ke da kika ce ke musulma ce, ke wannan ke ya shafa ke zuwa ga ubangijinki da ya halicce ki. Shi yasa ake kira ne tauhidin ibada, tauhidin uluhiyya bi ma'ana tauhidin ibada, tauhidin da ke kike yin wani aiki zuwa ga ubangijinki. Addu'a zaki, shi zaki roƙa. Agaji zaki nema, shi zaki nemi agaji gare shi. Taimako zaki nema gare shi, zaki neman taimako ga abin da babu mai iya miki. Tawakkali zaki, to ga Allah zaki tawakkali. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. To ga Allah sai ku dogara in kun kasance mummunai. Wannan tauhidi ne na kaɗaita Allah da bauta. Ba a dogara ga wani Allah, jama'a, kamar abin da wasu suke yi, su dogara ga boka. Wata ta yarda ta zo wurin tafsiri, ta zo makaranta, amma in ta shiga cikin wata jarabawa da Allah ya jaraba ta, sai ta gurhana inda boka, ya anshe mata 'yar akuya, ya anshe mata 'yan maraƙarta, ya anshe mata 'yan kayan ɗaki, wani bi har da ɗan gadonta da 'yar katiwa ta sai suwa ta komo ba ta da su, shi anshe mata 'yan kuɗi, ya bar ta hauma hauma, ta bar Allah, ba ta ga kuma kuɗinta. To ke ga in kina da tauhidi na kaɗaita Allah da bauta, ke san cewa Allah ya faɗa cewa qul lan yusibana
قل لن يصيبنا إلا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Qul, ka ce, lan yusibana, ba abin da zai same mu na musiba kowace iri na, kowace iri ce, illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya riga ya rubuta shi tun a Lauhil Mahfuz. Abu kaza zai same ki, abu kaza zai same ni, abu kaza zai samu wani. Huwa maulana, Allah shine majibincin al'amarin mu, babu ruwan mu da wani boka. An ce za a yi miki abokiyar zama, ke sheka inda boka, ni dai mallan duk wanda za a yi a yi, kadai ta taho gidan nan. A ba ke yadda da Allah ba. Ke samu matsalar rashin lahiya, ni dai a a duba a gani, kai zan sihiri na an kai min, sheri na aka biya ta da shi, a duba a gani, a yi min magani. Allah bai jaraba ki da rashin lafiya, ke waye kuma? Sai ki bar Allah don ya jarabe ki. To in kin mutu cikin jarabawa fa, sai ki fara zama cikin azabar Allah tun cikin kabari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah sai dukkan masu dogara su dogara ga Allah. Wannan shine tauhidin uluhiyya. Akwai tauhidin asma'u wa sifat, tauhidin sunayen Allah da sifofinsa. Jama'a, ba a tawilin sunayen Allah. A nan ƙasar Hausa mafi yawa karatun da ake muna na ƙawa'idi dolgena, tun daga littafin ƙawa'idi da aka fara karatun aƙida dolge a ciki, sai ya zama da sunayen Allah da siffofinsa ana tawilinsu, ana ba su wata fassara, ba a haɗin su ga haƙiƙanin da Larabci ya sani. Ko kuma a dubi wasu sunaye na Ubangiji a ce duk ba a yadda ba, abinda ɗaya an ka yadda da su guda bakwai ko siffofi guda bakwai. Kuma a haka ɗin sai a ɗora yin tawili wurin fassararsu, a ɗora cewa ƙudurar Allah, ba a iya cewa a ce rahamar Allah, a'a, sai dai a ce ƙudurar Allah. Ko wajen yadu a ce ƙudurar Allah, wai ƙudurar Allah, a yi ta tawili wanda bai dace ba. Saboda haka abin da ya inganta a Ƙur'ani da sunna ta Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajibi ne a siffanta Allah da shi, kuma don shi ya siffanta kai ne da shi. Bai yiwuwa ka ce Allah bai san daidai ba, kai ka sani. Ya faɗi abu cikin Ƙur'ani ka ce ba a ce haka nan. Allah ya ce bal yadahu mabsutatan, hannayen Allah guda biyu shi hide suke, yunfiqu kaifa yasha, yana ba da arziki yadda ya so. Ya tashi ba waccan sai ya bata mai yawa, ya tashi ba waccan ya dan bata, wata ma sai a ki bata samsam, a ƙyale ta da tsiya, sai an agaza mata. Sai ka ce wai ba a cewa hannuwan Allah, sai dai a ce kudura Allah. Ina ka samu wannan kudura ɗin? Ina ka samu ta? A ce wa alallahi wa alal arshi stawa, Allah akan al'arshi ya daidaita. Sai ki ce ma mutane ba a cewa Allah ya daidaita akan al'arshi don mutum ka daidaita, sai dai a ce istaula, Allah ya rinjaya akan al'arshi ne. Ina ka samu istaula ɗin nan? Istaula ina an ka samu ta? An ka ƙara lam, istawa'i, istawa, sai an ka sa lam, istaula. Ina an ka samu wannan lamun ɗin? Ina an ka samu shi? Shishigi da kauɗi. Sai dai ka ce Allah ya daidaita akan al'arshinsa, daidaita ya ta dace da shi, don laisa ka mislihi shay'un, ba abin da ya kama da shi. Don ba a cewa Allah ya daidaita ki tunanin wanda ki daidaita bisa kujerar ki ta falon ki, bai yiwuwa, don shi Allah laisa ka mislihi shay'un, ba shi kenan ba. To wannan shine tauhidi na asma'u was sifat. Duk sunan da ya inganta daga Qur'ani ko daga sunnar Annabi a tabbatar ma Allah. Duk wata siffa da ta tabbata daga Allah ko daga manzo a tabbatar ma Allah, kar a kore, kar a kore. Korewa ɗin nan bata ce. To wannan shine abin da tauhidi a yake nuna mana. Idan muka duba za mu gani daga cikin fa'idodin da muka samu a wannan aya, za mu gani cewa wato annal ladhina yu'minuna bi wujudillahi lakin yushrikuna ma'ahu ghayrahu fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi lam yakunu mu'minina. Mun samu fa'ida a wannan aya cewa waɗannan da suke furuci da imani da Allah amma kuma su yi shirka da Allah da waninsa a cikin abin da ya shahi kasancewarsa Allah Ubangiji, ko a cikin abin da ya shahi Allah abin kaɗaitawa da bauta, ko a cikin abin da ya shahi sunayen Allah da siffofinsa, to waɗannan ba su yi imani ba. Ku lura, yanzu duk wanda ya ce Allah shi yake tadabburin duniya, yake kula da duniya, zuwanta da dawowarta, da yanayin sanyi da yanayin zahi, Allah yake kula da wannan. Sai wani ya ce, mun ji maganarka, mu muna da waliyin da shi an riƙe da duniya, arziki ka samu waliyin ya baka, mutuwa ya sa an ka yi maka waliyin ya sa an kashe maka. Wa a bisa shari'a? Wanda ya ce Allah ka yi ko wanda ya ce waliyi ka yi? 'Yan ɗariƙar Tijjaniya sun ce Inyas, Ibrahim Inyas na ƙasar Senegal, gausu ne, gausi ne. Haka ma suka rubuta ga suna ne, gausi, wanda an riƙe da duniya shi ka sarrafa ta. Muku wallahi mun san Allah an riƙe da duniya. Allahu akbar. Kuma tauhidi an riƙe da duniya. An gane wannan ko? Kun ga wannan ba ƙaramar ɓata ba ce. Don haka duk wanda ya ce ya yi imani da Allah, sannan ya ɗauki wani matsayi na Allah ya ba wani Allah, ya kahirta. Ba a ba wani matsayin Allah, wallahi ba a ba shi. An gane wannan ko? Abu na gaba, annal ladhina yu'minuna bi wujudillah, duk waɗanda suka yi imani da akwai Allah, shine muka sun yi imani da akwai Allah, wa rububiyyatihi, sun yarda da Allah shine ubangiji, wa uluhiyyatihi, sun yarda Allah shine abin kadaitawa da bauta. Sai dai a cikin sunayen Allah da sifofinsa la yu'minuna, ba su yi imani ba. To irin waɗanga mutane akwai matakai na hukunci a kansu. Mutane su ce sun yi imani da Allah akwai shi, sun yi imani da Allah shine ubangiji, sun yi imani da Allah kaɗai aka bauta ma, ba a bauta ma kowa sai Allah. Amma sai ce muna shakka a ce Allah yana da suna, muna shakka a ce Allah yana da wata siffa fa, ba mu yadda ba. To ga hukuncinsu: imma an yakuna al asma'u was sifat, ko dai ya kasance ba su yi imani da sunayen Allah da siffofinsa ba su kuntum, wanda in an haɗa musu ga Ƙur'ani wanda ya zo ga sunna ta zo, to suna zama kahirai. Wa in ma yakunu al asma duna sifat, ko kuma ya zama da sun yi imani da sunayen Allah, ba su yarda da Allah yana da siffa ba, amma sun yarda Allah yana da sunaye, wanda kuma nassin Qur'ani ya tabbatar, walillahi al asma'ul husna. Kaga asma'u an kace al husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, har zuwa ƙarshen aya. Haka nan da maganar da an ka ce wa imma an yakunu ba'du sifat, ko ya kasance sashen wasu siffofi na Allah suke korewa. Wata siffa ta Allah sai a kore, kamar siffar huska, Allah yana da huska, sai ce a ba a ce Allah yana da huska. Kamar siffar abin nan yadahu, hannayen Allah, su ce a ba a ce Allah yana da hannaye. Kamar siffar rahama, sai a ce a ba a ce Allah yana da rahama, sai a kore magana Allah yana da rahama, da sauran siffofin da suka korewa. Daga cikin fa'ida da muka samu, annal kitabal lazi utiya har rusul qad nazalat min indillah, littafai da an ka saukar ga annabawa sun sauko daga Allah ne fa, wa ma unzila ilaina, da abin da an ka saukar zuwa gare mu. Kuma Allah ya ce wala qad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba, har zuwa ƙarshe. Don haka dukkan littafai da Allah ya saukar ga manzanni daga Allah ne. Daga cikin fa'ida da muka samu a wannan aya, al-imanu bima utiyan nabiyuna min al-ayatil kauniyya, imani da abin da an ka ba annabawan da sun ka shuɗe yana daga cikin imani da ayoyi alkauniyya wa shar'iyya. Kun ba haka ba? Ayoyi na alkaunu da ayoyi na shari'ar Allah. Haka nan daga cikin fa'ida da muka samu, annal islam la budda an yakuna bil qalbi wal lisani wal jawarih. Imani dole ya kasance ga harshe da zuciya da kuma gabbai. Dole sai imani ya haɗu wuri uku sannan yake zama imani. Imani da baki, zuciya bata karɓa ba, ba imani ba ne. Imani da zuciya, harshe bai ɗaga ya haɗi ba, ba imani ba ne. Imani da harshe, imani da zuciya, gaɓoɓi suke aiki, ba imani ba ne. Kila kun gane. Yanzu mutum ya ce ya yi imani ya haɗi da bakinsa, ya yi imani da zuciya ya ƙudurce, a ce to shikenan wane zo mu yi sallah azura, ce kai ina, shi bai yin sallah. A ce aka ko no sallah, ya ce a kai. To mi za a hukunta shi? Da imaninsa na gaskiya ne a zuciyar da ya ce ya yi imani da sallar, da ya zo ya yi sallar. Da furucin da ta yi na la ilaha illallahu da bakinta na gaskiya ne, da ta zo ta yi sallar. Ashe imani.